يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 30 ga watan 6 shekarar miladiya 2015, a wani majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. Gabanin mu fara karatu, kamar yadda muka saba, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da suka zo mana, suka zo hannu. Akwai wanda ya rubuto yana tambayar menene alaƙar ayoyin 10 na farko na cikin wannan surar da muke tafsiri, Suratul Kahfi, da kuma batun Dajjal. Domin a farkon wannan sura mun yi bayanin hadisan da suka zo game da falalar karanta wannan sura. Daga ciki akwai hadisan da suka yi maganar falalar karanta ayoyin farko na wannan sura, da cewa wanda ya zinci karanta su Allah ta'ala zai tsare shi daga fitinar Dujal. To shine yake tambaya menene alakar su da batun Dujal. Alakar su shine alakar Alkur'ani da dukkan wata fitina ko wani sharri da zai iya samun mutum. Yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci wasu gurare ko wasu surori ko wasu ayoyin Alkur'ani ya ce wanda ya karanta su Allah zai tsare shi daga wata fitina, to haka su ma waɗannan ayoyin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa wanda yake karanta ko wanda ya karanta Ayatul Kursi da safe ko da yamma, Allah ta'ala zai tsare shi daga sharrin shaidan da yamma har gari ya waye, da safe har yamma. To kaga in ka karanta cikin Ayatul Kursi ba inda aka yi maganar shaidan. To amma kasancewar Alkur'ani maganar Allah ne, maganar Allah kuma tana da tsarki, sannan Ubangiji ta'ala ya sanya waraka daga dukkan komai a cikin Alkur'ani. Saboda haka karanta shi zai maka wannan magani, kamar yadda aka ce karanta Suratul Baqara zai tsare gida daga sharrin shaidanu. To haka nan ita ma wannan sura ta Kahfi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci cewa za ta zama kariya, garkuwa, tsari ga mutum daga sharrin Dujal. Sai wanda yake tambaya game da azumin wanda take da ciki ba za ta iya azumi ba, to me ya kamata ta yi? To kamar yadda aka sani a wannan mas'ala malamai sun yi saɓani, kuma saɓani wanda yake da daɗe ba wai na kwanan nan ba, tun zamanin sahabbai, ko in ce tun zamanin tabi'ai da malamai manya-manya an samu wannan. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa za ta sha kuma ta ciyar sannan ta rama, wato za ta yi kafara da ramuwa. Wasu su bambance tsakanin mai shayarwa da mai ciki. Idan mai shayarwa ce za ta yi kafara kamar Malikiya ko Imam Malik, amma mai ciki babu kafara amma za ta rama.
Wasu kuma su ga cewa za ta rama ne kawai babu kafara. Wasu kuma su ga cewa in ta ciyar shikenan ba sai ta rama ba. Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar ya inganta daga gare su suna yin wannan fatawar. Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar suna ganin cewa idan mace mai ciki ko mai shayarwa saboda cikinta ko saboda shayarwar da take yi ta kasa yin azumi, to a madadin kowace rana za ta ciyar da miskini ɗaya kuma ba sai ta rama ba. Wannan ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas kuma ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, kuma kamar yadda wasu suke cewa ba a samu wanda suka saba musu ba, duk da cewa ana cewa an ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu shi ya saba musu cewa za ta rama. Saboda kaga tsohuwar magana ce. Don haka idan mace ta sha azumi saboda tana da ciki ko ta sha azumi saboda tana shayarwa, tana da zaɓi ɗayan biyu, ko dai ta ciyar ko kuma ta bari bayan azumi ta rama. Amma maganar ta haɗa ciyarwa da ramawa wannan yana da rauni, ita ce maganar da ta fi rauni cikin maganganun biyu. A ce ta ciyar kuma ta rama, to wannan yana da rauni, don ba za a haɗa mata abubuwa guda biyu ba lokaci ɗaya akan abin da uzuri ne ke gare ta, shari'a ta yi mata ta mata ba ta uzuri. To bai kamata kuma kamar yadda matafi aka ba shi uzurin ya ajiye amma ya rama, ko mara lafiya aka ba shi uzurin ya ajiye amma ya rama, amma ba a ɗora masa kafara ba. To ita ma uzuri ne yasa ta ajiye, kaga bai dace a ce kuma an ɗora mata kafara ba. Don haka ɗora mata kafara tare da ramuwa wannan yana da rauni. Saboda haka tana da zaɓin ɗayan biyu, maganganu ne guda biyu, dukkaninsu suna da wajhun minan nazar. Kowace mutum ya ɗauka, kowace mace ta ɗauka, ko dai ta rama ko kuma ta ciyar. In ta ciyar ba sai ta rama ba, in ta rama ba sai ta ciyar ba. Sai wanda shi kuma yake tambayar cewa ya sayi abu kamar naira 1,000 ya sayar da shi 2,000 ko 3,000, to yaya hukuncin wannan? A shari'ance riba ba ta da iyaka, wato shari'a ba ta sanya wa riba iyaka ba, matuƙar dai tsakanin mai saye da mai sayarwa an samu yarjejeniya, an bi dokokin shari'a wajen ciniki, babu yaudara a ciki, to abinda mutum ya samu na riba a cikin abinda yake kasuwanci da shi ba a cewa ya yi yawa ko ya kai ga riba. Hakanan abinda mai saye ya samu na sauƙi shi ma ba a cewa ya yi laifi. Ta yiwu ka sayi abu ƙasa da yadda ake sayar da shi sosai, wato ka samu sauƙi, ana sayar da shi naira 1,000 ka same shi 300 ko 300 ko 250 ma. To kaga wannan ba a cewa ka yi cuta, matuƙar dai shi wanda ya sayar maka da yardarsa da amincewarsa ya sayar maka. Domin abin da ake buƙata a kasuwanci shine a samu taradin, la an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai kasuwancin da yake akwai yarjejeniya tsakaninku. In aka samu at-taradi to shikenan, ka yarda na yarda, na yarda in sayi maka, sai dai idan an samu yaudara a ciki, wato kamar ya kasance shi mai saya bai san kan farashi ba, sai ya amince da kai mai sayarwa, sai ya ce to na baka amana, dan Allah ka yi gaskiya a cikin lamarin nan, ka sanar da ni farashin da ake sayar da abin nan, ko ka wuce gaba a samu abin nan bisa farashin da ake abin nan. Saboda haka sai ka yi masa, ka yadda za ka yi masa, sai kuma ka cuce shi. To anan yana da khiyar, anan yana da khiyar al-ghubn, abinda ake cewa khiyar al-ghubn. Saboda haka in ya je ya gano cewa cutarsa aka yi, yana da damar ya dawo a bashi kuɗinsa ya mai da kaya, in kuma ya ga zai riƙe haka shikenan. To amma in ba haka ba, abu ne mutum ne kawai ya zo ya same ka kana sai da kayanka, ko ka yi ciniki ka sayar masa, to kowace irin riba ka samu ba a cewa ka ci riba, kamar yadda wasu suke cewa in riba ta yawa ta zama riba. Wannan ba gaskiya ba ne. A wannan majalisi mun faɗi hadisin Urwa al-Bariqi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dinari ɗaya, ya ce je so masa akuya. Da ya je sai ya samu akuya biyu da dinari ɗaya. A hanya sai wani ya tare shi yana son akuya, sai ya sayar masa ɗaya da dinari ɗaya, sai ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam akuya da dinari. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu akuyarsa kuma dinarinsa ya dawo, wato ya samu akuyar da yake buƙata kuma dinarin da ya bayar ya kuma dawo masa. Saboda haka in ka duba zaka ga shi wancan ya sayi akuya, ya sayar da ita da rabin kuɗin da ya ci riba rabin abin da ya abin nan. So kaga ba a cewa riba tana yawa.
Illa iyaka dai kawai shi ɗan kasuwa har kullum ya riƙa tuno faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa rahimallahu abdan samhan idza ba'a idza ishtara wa idza iqtada. Rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Wato Allah ta'ala ya ji kan bawan da yake mai saukin kai, mai sassautawa lokacin da zai sayar da kayansa, ko zai saya, ko kuma ya ci bashi zai biya, ko kuma zai karɓi bashi. Saboda haka ana son ya kasance mai sauƙin kai a lokacin da yake sai da kayansa. In yi haka zai samu rahama ta Ubangiji. Kuma aljaza'u min jinsil amal, duk mutumin da yayi abu to zai ga irin wannan sakamako daga Allah. Hal jaza'ul ihsan illa aljaza'ul ihsan illa al ihsan, lace babu wani abin da yake zama sakamako na wanda ya kyautata face shi ma Allah ya kyautata masa. Man yassara Allahu ala mu'sirin yassara Allahu alai. Nabi ya ce duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin matsatsi, Allah ta'ala shi ma zai sauƙaƙa masa. Saboda haka ya riƙa tuno waɗannan abubuwa na nusus na Alƙur'ani da hadisi waɗanda suke nuna ka yi wa ɗan uwanka sauƙi da rahama, kai ma sai ka samu sauƙi daga Allah. Wannan shine abin da kawai ya kamata kowane ɗan kasuwa ya zama yana tunawa a koda wani lokaci. Sai wani wanda yake tambayar cewa ya ji wani malami yana darasi yana cewa ciyar da mai azumi, wato bawa mai azumi abin buɗe baki, sai ka bashi abin da ya ci ya ƙoshi, wato ka bashi dafaffiyar shinkafa har da soɓa rodo, sannan ne za ka samu ladan wanda ya ladan wannan mai azumi. To yana so don ya ƙarfafa batun tambayarsa ko hujjar ma abin da ya ji, ya ce ma a Sunna TV ya ji. To ba mizani ba ne don kaji a Sunna TV. Sunna TV kafa ce da take yada abin da aka karantar da mutane na ilimi bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To amma masu karantarwar a kafa yada Sunna TV da wani Sunna TV ba ma'asumai ba ne. Saboda haka muna yin kuskure, muna yin daidai, muna yin kuskure. Saboda haka abin da yake daidai a ɗauka, abin da yake kuskure kuma sai a bar shi a nema wa wanda ya yi shi gafarar Allah. To shine yake cewa ya ji wani malami yana faɗar haka, cewa ana yi wa wasu suna so su yi wa Allah wayo, don haka sai su riƙa ɗan baya da wani abu su ce sun ba wa wasu sun yi buɗe baki. To hadisin dai abin da yake cewa man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi la yanqusu dhalika min ajri sa'imi shay'an. Wanda duk ya bawa mai azumi abin da zai yi buɗe baki, to yana da kwatankwacin ladansa ba tare da ya rage ladan mai azumin ba. Wato za a bashi shi ma ladansa cikakke kamar irin na mai azumin, ba tare da an ebi na mai azumin ba. Saboda haka hadisin abin da ya magana tafdirus sa'im, abin da ake nufi da tafdirus sa'im, ka bashi abin da zai tashi daga mai azumi ya dawo mufdir, an tanqulahu ila min as-sa'im ila al-muftir. Saboda haka kaga duk abin da zaka bashi, makwarwa ta ruwa ce, ya tashi daga mai azumi ya koma muftir. Ka bashi dabino ne ya ci, ya koma muftir. Ka bashi abinci ne wato lafiyayye, shinkafa da nama kamar yadda shi wannan malamin ya faɗa da soɓa rodo, nan ma dai ka bashi abin da ya abin nan buɗe baki. Saboda haka shi azumin shi hadisin bai ce sai ka bashi da yawa ko sai ya ƙoshi ba. Abin da zai fitar da shi daga sa'im zuwa muftir, domin cewa kai man fattara sa'iman, sa'im ne amma yanzu ka bashi abin da ya yi buɗe baki ya dawo ba sa'im ba. Saboda haka kaga ko kaɗan ko mai yawa duk ya shiga ƙarƙashin hadisin. Saboda haka cewa sai wanda zai iya ba da shinkafa da nama da soɓa rodo shine zai samu wannan ladan, ina ga akwai takura rahamar Allah ta'ala, akwai tahjiru rahmatillah, kuma wa rahmati wasi'at kulli shay. Domin ka faɗa haka ya nuna kenan ba wanda zai iya yin wannan sai wanda Allah ta'ala ya bashi kuɗi da yawa, ya bashi wadata. Wanda zai iya sayo kwanan dabino ya kawo masallaci shi ba zai samu wannan ladan ba. Wanda zai iya sayo ledar fiya wata ya kawo masallaci, ka ce shi ba zai samu wannan ladan ba. Sai wanda zai iya girka kaɓakin abinci da nama har da soɓo rodo, sannan shi zai samu wannan ladan. To babu shakka a nan ka takura rahamar Allah, wanda rahamar Allah kuma tana da faɗi. Hadisin kuma bai nuna haka ba gaskiya. Saboda haka wannan magana ce dai kawai ta dai a ƙara Sa wa mutane ƙaimi su ƙara fito da abin da yake aljihunsu kawai, amma ba wai dan ba za a samu ladan ba. Abin da dai kawai zaka kula da shi a hadisin, abin da zaka kula da shi a wannan hadisin, kai da kake so ka bawa mai azumi abin buɗe baki, ka ga hadisin cewa falahu mithlu ajrihi, yana da kwatankwacin ladan mai wannan azumin. Saboda haka kaga in azuminsa ya samu cikakken lada, ka bashi abin da ya buɗe baki, kai ma ka samu cikakken lada. In ya samu 80 cikin 100, kai ma abin da za ka samu. In ya samu 50 cikin 100, kai ma abin da za ka samu. In ya samu 30 cikin 100 na azuminsa, ladan da ya samu, kai ma da ka bashi ya buɗe baki, iya wannan za a baka. Saboda haka ashe kaga yana da kyau lokacin da za ka yi baya da abin buɗe baki ɗin, ka yi kirdadan waɗanda kake ka tabbata cewa ba masu irin wasa da azuminsu ba ne, suna azumi suna zage-zage suna saɓan Allah. Wannan za ka samu ruɓa-ruɓan lada ne in ma an samu. Za ka ba shi ya ci ya ƙoshi ɗin da naman, kuma ba lalle ne ka samu wani can sai ya ba mu wani salihi, wato abin nan dabino ƙwara ɗaya ya ci ya yi buɗe baki da shi ya fi kalada. Kai da ka ba wancan abinci ya cika cikinsa ya yi tatil, amma azuminsa ba gangariyar azumi ba ne. Don annabi cewa falahu mithlu ajrihi, ajrihi shi wannan mai azumin da ka bawa abin ka yayi buɗe baki da shi, to kana da kwatankwacin irin ladansa. Saboda haka kaga ashe kenan in ya samu cikakken lada, to kai ma za a baka irin wannan ladan. In kuma ladan nasa ya samu tawaya, ya samu tangarɗa, saboda yana azumi amma yana faɗace-faɗace, yana wasu miyagun maganganu, ko yana cin haram, ko yana duk abubuwan da Allah ya hana, to kaga wannan ko da azuminsa ba a ce ya lalace ba, to amma kaga ya samu tangarɗa azumin, ba zai samu cikakken lada da wani salihi zai samu ba. So ashe kaga in ka ba salihin mutum ka abin nan. Kuma shi wanda ya ci ba ana nufin cewa in yayi buɗe baki da abincin wani ko dabinon wani ko ruwan da wani ya bashi, shi kuma an tauye masa ladansa ba. A ladansa shi ma yana nan cikakke, ba abin da zai taɓa ladansa, ko ɓanti ne ba za a cira ba daga ladansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanqusu zalika min ajri sa'imi shay'an. Dan akwai waɗansu saboda rashin fahimta ko rashin sani, sai kaga ya zo masallaci inda ake sufura ta buɗe baki, inda ake ba da abincin buɗe baki, musamman a ƙasashen Laraba, musamman a ƙasar Saudiya, a Haramaini, amma sai kaga a cikin aljihunsa ya taho da dabinansa, wai kada wannan mai sufuran nan ya samu wani abu na ladansa. Saboda haka sai ya fara cin dabinansa, wai ya yi buɗe baki, to yanzu shikenan ladansa ya kammala, sannan sai ya taɓa kuma abin da aka aje a gabansa. To kaga wannan bakhil ne, wannan marowaci ne. Kai ma ka ba da naka, ka ba wani ya ci naka, kai ma ka ci na wani. Saboda haka ka samu ladan wani, kai ma wani ya samu ladanka. Sai wanda yake tambaya game da hadisin la uhillu almasjida li junubin wala ha'id. Wannan hadisin da'ifi ne, hadisi ne bai tabbata ba. Abu Dawud ya rawaito shi, amma a cikin sanadinsa akwai wata mata da ake kira Al-Jisra bint Dijaja, wanda Imam al-Bukhari yana cewa laha ajaib. Hadisin hadisi ne wanda yake mai rauni. Mai janaba Allah ta'ala ya yi maganar abin nan shigarsa masallaci cewa zai iya shiga ya wuce, wala junuban illa abiri sabilin, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabil hatta taktasilu. Saboda haka mutumin da yake da janaba, shi alqur'ani ya nuna cewa zai iya wucewa ta cikin masallaci amma kai ya zauna. Amma ita mace mai haila, to wannan ijtihadi ne na malamai, wasu suna ganin ba za ta zauna ba, wasu suna ganin babu laifi dan ta shiga masallaci ta zauna. Wasu suna hujja da hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ta ɗauko masa tabarma daga cikin masallaci, ta ce ya Rasulullahi inni ha'id, ina haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haidatuki laysat fi yadiki. Suka ce kaga ashe ba dan ana ba a san mace mai haila ta shiga masallaci ba, ai bai kamata Aisha ma ta ce inni ha'id ba. Fadar ta inni ha'id ya nuna kenan abin da suka sani shine mai haila ba ta shiga masallaci. Su kuma waɗanda suke cewa ta shiga suka ce a ita maganar da take yi taɓa tabarmar, ba wai maganar shigar ta masallaci ba. Shi yasa annabi ya ce haidatuki laysat fi yadiki, hailaki ba a hannunki take ba, dan kin taɓa tabarmar wannan ba shi zai sa tabarmar ta zama tana da haila ba. Saboda haka wannan ba magana shigar ta ake yi ba. To dai matsala ce wacce malamai suka yi magana akan ta. Idan mace Za ta zo gurin da ake karatu ya kasance babu, za ta iya jin karatu daga waje, don gudun kada ta shiga cikin wani rudani sai ta zauna inda za ta je karatun. Kamar misali a ce lecture ce ake ko irin tafsiri ake yi, akwai inda za ta iya zama a wajen masallaci sai ta zauna kar ta shiga rudani. In kowa ya zama ba za ta ji ba ko akwai buƙatar sai ta shigo, to kada a matsa a ce ai mace ba mai haila ba ta shiga masallaci don haka kar ta shiga. Shi ma wannan matsawar ita ma ba ta da wajihi, saboda babu wani nassi karara da yake nuna hanawar. To sai wani shi kuma da yake tambaya game da cin naman gafiya. To ban sani ko mafarauci ne. To akwai ka'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar wanda kowane mafarauci ya kamata ya haddace ta. In ya haddace ta to zai san naman dajin da zai ci da wanda ba zai ci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, naha rasulullah, hadisin Muslim, naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kulli dhi nabin min as-siba' wa an kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci dukkan wani namun dajin da yake da fika, dukkan wani dabba da take da fika irin na yaga nama, irin wanda kare yake da su ɗin nan. To duk dabbar da take da irin su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin namanta. Haka nan duk tsuntsun da yake da farata irin na farauta, irin na su shaho, irin na su hankaka da sauransu, suna da farata, za gansu zako-zako na farauta wanda suke kama abin farauta da shi. To duk tsuntsun da yake da wannan, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci namansa. Saboda haka ka riƙe wannan ka'ida ce, sai ka duba bakin gafiya, tana da nab ko ba ta da nab. In tana da nab to ta shiga ciki. Shi yasa kauli mafi rinjaye cikin maganganun malamai shine mage ba a cinta saboda tana da nab. Saboda haka su gafiya duk ina tsammanin wannan jinsin ne cikin wannan abin nan suke. To ina ga dai mu haƙura da tambayoyin nan haka nan zuwa gobe insha Allah sai mu ƙara gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Kafin nan ayar da take bayan ta ba mu kammala ta ba.
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ta'ala a cikin wannan aya, kamar yadda muka yi bayani a jiya, yana gaya mana cewa waɗannan samari sun zauna a cikin wannan kogo cikin na tsawon wannan lokaci wanda Ubangiji ta'ala ya gaya mana wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9 qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibus samawati wal ard. Ya gaya mana cewa sun zauna shekara 309, suka 300 sannan suka ƙara tara a lissafi. Allah ta'ala ce qul lillahu a'lamu bima labithu, kace Allah ta'ala shine mafi sanin kwanakin da suka zauna suna bacci a cikin wannan kogo. Lahu ghaibus samawati wal ard, gaibin abin da yake ɓoye a sama da abin da yake ɓoye a ƙasa, ko sammai da ƙasa duk gaba ɗaya nashi ne. Asmi' bihi wa absir, kai mamakin jinsa kuma kai mamakin ganinsa kuma kai mamakin jinsa. Ubangiji ta'ala yana gani fiye da dukkan wani mahaluki, haka nan Ubangiji ta'ala yana ji fiye da dukkan wani mahaluki. Malahum min dunihi min waliyin, ba su da wani majibinci wanda zai jibinci al'amarinsu ba Allah ba. Ubangiji ta'ala shi kadai ne yake jibintar al'amarin halittarsa, yake jibintar al'amarin halittarsa gaba ɗaya. Akwai alwilayar amma wanda dukkan wani mahaluki yana ƙarƙashinta. Ubangiji ta'ala shi yake jibintar kowa da kowa ta hanyar halittarsa da ciyar da shi Ba shi arziki, ba shi lafiya, ba shi gurin zama da walwala da iskar da zai shaƙa. Wannan duk wilaya ce amma dukkan wani mahaluki yana ƙarƙashinta, sawa'un mumini ne ko ba mumini ba ne, mutum ne ko ba mutum ba ne, yana ƙarƙashin wannan wilayar. Akwai wilaya khassa, wato jibinta ta musamman, irin wacce yayi wa Ashabul Kahfi, irin kula ta musamman da Allah ta'ala yake ba wa masoyansa, yake ba wa masu imani, yake ba wa waɗanda suke bisa ga turbarsa, bisa ga da'arsa. Ubangiji ta'ala ya kula da su, ya tsare su daga dukkan wasu fitintunu, ya tsare su daga dukkan wani sharri. Ubangiji ta'ala ya ƙara musu imani da da'a da sansa a cikin zuciyarsu. Ubangiji ta'ala ya ba su rahamarsa a nan duniya da lahira. Wannan wilaya ce khassa, babu mai samunta sai wanda yake mumini. To Ubangiji ta'ala yana magana bisa ga halittarsa gaba ɗaya, malahum min dunihi min wali, ko wannan wilaya amma din ko khassa, babu wani wanda zai baka ita sai Allah. Malahum min dunihi min waliyin wala yushriku fi hukmihi ahada, wala yushriku fi hukmihi ahada. Sannan Ubangiji baya hada wani a cikin hukuncinsa. Wata qira'a wala tushrik fi hukmihi ahada, kada ka hada wani da shi a cikin hukuncinsa. Anan ma hukunci ya kasu gida biyu, akwai al-hukmullahi al-qadari al-kauni, akwai hukmullahi ash-shar'i ad-dini. Akwai hukuncin Allah na kaddara. Ubangiji ta'ala shi ya hukunta halittar kowa da kowa, shi yake halittar mu, shi yake ba mu abin da ba mu bukatunmu na rayuwa gaba ɗaya. Shi yake hukunta abin da duk zai same mu, mai daɗi da mara daɗi. Wannan shine al-hukmu al-qadari al-kauni. Duk abin da mutum zai same shi, mai kyau ne ko mara kyau ne, Ubangiji ta'ala ya riga ya kaddara wannan, ya hukunta wannan, kuma babu wani wanda yake tarayya da Allah a cikin wannan hukunci. Abinda duk zai same ka na alkhairi, babu wani wanda yake da tarayya da Allah ta'ala wajen samar maka da wannan abu. Hakanan abin da duk zai same ka mara daɗi, abin da mara kyau, mara daɗi, to babu wani wanda yake da tarayya da Allah cikin samar da wannan abu. Shi kadai yake banta da samar da hukunce-hukuncensa na kaddara. Sannan al-hukmu ad-dini ash-shar'i shine abin da Allah ta'ala yake shar'antawa bayansa, na ya sa su ya hana su, ya ce su yi abu kaza daidai ne, su yi bar abu kaza ba shi da kyau, su yi abu kaza shine samun zaman lafiyar su duniya da lahira, su bar abu kaza za su samu matsala in sun yi shi. Babu wanda yake sanya wannan shari'a kuma sai Allah ta'ala. To kaga wannan shine al-hukmu shar'i. Ubangiji ta'ala shike da duka waɗannan ɓangarorin guda biyu, shi yake da waɗannan abubuwa guda biyu, su ne al-khalqu wal amru da Allah ta'ala ce alalahul khalqu wal amru. Alahul khalqu abin da duk yake halitta ga bayinsa da kaddara da komai duk suna cikin al-khalqu, wal amru kuma al-amru shar'i, al-amru dini, duk abin da yake umarni ne na kayi kaza ko ka bar kaza, Allah ta'ala shi ke tsara wa dan adam ga yadda zai yi, ga abin da zai yi, ga abin da zai bari. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya shar'anta abin da yake halal, ya kuma shar'anta abin da yake haram. Abin da Allah ta'ala ya halatta shi shine halal, babu wanda isa ya haramta shi. Abin da Allah ta'ala ya haramta wannan haramun ne, babu wani wanda ya isa ya mayar da shi halal. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya keɓance kansa da irin wannan hukunci, ya ce inal hukmu illa lillah ya qussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Hukunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Haka nan Allah ta'ala ya ce ala lahul hukmu huwa asra'ul hasibin. Shi Ubangiji shi yake da hukunci, shine kuma wanda yake mafi gaggawar masu hisabi iya hisabi. Inul hukmu illa lillahi alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Inul hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalikumullahu rabbi wa rabbukum alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Duk waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da cewa abin da duk ya shafi hukunci na halatta wani abu ko na haramta wani abu, to wannan aikin Allah ne shi kadai, shi yake cewa abu kaza halal ko abu kaza haram a cikin littafinsa ko a bisa harshen manzansa sallallahu alaihi wa sallama, wato abin da ya tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Ubangiji ta'ala ya ce kada ku riƙa faɗa saboda abin da harsunan ku suke sifantawa na ƙarya, ku ce abu kaza halal ne, ku ce abu kaza haram ne, haka kawai babu dalili, babu wani nassi da ya haramta ko ya halatta, kawai da molanka ku riƙa ba da fatawa irin wannan.
Allah ta'ala ce to kada ku kuskura ku yi wannan. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu halalan wa harama qul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftarun. Allah ta'ala ce ba ku ga abin da muka saukar muku ba na abinci, na arziki, abubuwan da muka ce ku ci ku sha a ciki, faj'altum minhu haraman wa halala, kuka zaɓo wasu kuka ce wannan halal ne, kuka zaɓo wasu kuka ce wannan haram ne, kamar yadda aka riƙa yi a jahiliya. Allahu azina lakum, Allah ne ya sa ku. Ashe kaga baka cewa abu kaza haramun, baka cewa abu kaza halal, sai idan Allah ta'ala ya baka wannan izini. Ta ina zaka samu wannan izini? Shine ta nassin Alqur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka wanda zai yadda da wani abu na shari'anta wani abu a ce kaza haramun ne tare da cewa ba haramun ba ne, ya amince ya yadda cewa wani zai iya haramta masa wani abu, ko abu kaza da Allah ya haramta shi wani ya fito ya ce ya halatta, kuma ya yadda cewa wani ɗin nan zai iya halatta masa abin da Allah ya haramta masa, babu shakka wannan bin shari'ar shedan ne. Wanda duk ya bi wannan ya bi shedan kuma ya bauta wa shedan. Allah ta'ala na cewa alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. To wannan yana daga cikin bautar shedan. Wani ya dubi abin da Allah ya halatta ya haramta maka, ka yadda ka amince ka ɗauka har zuci cewa haramun ne, ko wani abin da Allah ta'ala ya haramta maka wani ya ce maka ni na halatta maka, ka yadda ka amince har zuci cewa wannan abu halal ne. In kai haka to ka koma ga bautar shedan, ka bar bautar Allah, ka yi abin da ake kira shirku ta'a. Allah ta'ala ya yi magana da Larabawa a lokacin da suke halatta a ci abin da yake mushe, bayan Allah ta'ala ya haramta cin mushe, ya haramta a ci abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba. Su kuma suke cewa yaya za ku ci yankan da kuka yi da kanku amma ba za ku ci yankan Allah ba? Allah ta'ala ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Allah ta'ala yake cewa kada ku ci dukkan wani abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba, wa innahu lafisq, yin haka ko wannan abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba fasikanci ne, yin sa fita ne daga biyar Allah ta'ala. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, kuma lalle shaydanu suna yin wahayin maganganun banza zuwa ga masoyansu, zuwa ga jama'arsu, li yujadilukum, dan su riƙa yi muku jayayya, dan su riƙa jayayya da ku, suna gaddama da ku. Wa in ata'tumuhum, Allah ce in har kuka saki kuka yi musu da'a wajen ku yadda da halaccin abin da na haramta, innakum la mushrikuna, to lalle kun tabbata mushrikai. Saboda haka dukkan wani abin da yake halal to yana nan a halal ɗinsa, dukkan wani abin da yake haramun yana nan a haram ɗinsa. San zuciya na iya sawa ka ci abin da yake haramun tare da cewa zuciyarka ta san haramun kake ci. Wannan ba a cewa ka yi shirka, illa iyaka a ce ka saba wa Allah. Akwai wanda zai aikata haramun ya san haramun yake, ya sha giya ya san haramun yake sha, ya ci riba ya san haram yake, ya yi sata ya san haram yake. To wannan ba a cewa ya kafirta ko ya yi shirka, sai dai a ce ya yi saɓan Allah. Amma da zarar ya fito ya ce satar da yake yi ta halatta, ta halatta ya yi wannan satar, to a nan yana halatta abin da Allah ta'ala ya ce haramun ne. To a nan ne yake ƙaryata Allah. Yayin da ya ce halal ne bayan Allah ya ce haram ne, to kaga ya ƙaryata Allah. Wanda zai ƙaryata Allah kuma ya bar musulunci, ya bar hanyar Allah. So saboda haka duk wani tsari da za a aje maka kai ɗan adam, to ka san wani tsari kake kai, mai kyau ne ko mara kyau ne. In mai kyau ne, ka san cewa kana bin abu mai kyau. In mara kyau ne, ka san cewa ba shi da kyau. In ma tirsasa ka aka yi, tilasta ka aka yi, to ka san cewa abin nan da aka yi maka ba wani abu ne da kai ka yarda da shi ba. Amma ba ka amince da abin akan cewa wannan abu halal ne ba, bari in yi shi saboda halal ne, duk da cewa kana da ilimin Allah ta'ala ya haramta shi alƙur'ani ko annabi sallallahu alaihi wa sallama a sunnarsa sahihiya ya haramta wannan abun, kana da wannan ilimin, amma sai ka dage akan cewa halal ne, watakila ma ka yi ta ƙoƙarin gamsar da wasu. To babu shakka a nan kana cin karo da abin da Allah ta'ala ya aiko annabawansa da shi. Anan rigimar wato bin wani tsari da ba na Allah yake ba, yayin da za ka yarda cewa tsarin shi ne daidai kuma binsa shi ne daidai. A nan za ka fahimci cewa musulmi a duk duniya Tun lokacin da aka suka rasa khilafar ƙarshe ta Usmaniya, ko kuma munan a ce khilafar daular Shehu Usman Dan Fodiyo, tun lokacin da aka rasa ta, babu wata rana ɗaya da musulmi wanda ya san musuluncinsa kuma yake kan musuluncinsa yake jin cewa akwai ranar da za a zo a sa masa musulunci a faifai da abinda ba musulunci ba, a ce ya zaɓa abinda ba musulunci ba, ko akwai shi. Shi yasa za ka ga duk ƙasashen musulmi, duk sanda aka fito aka ce ga wani nan yana goyon bayan a yi musulunci, ga wani baya son a yi musulunci, in suka shiga takara wa ke cin zaɓe? Mai son a yi musulunci yake cin zaɓe. Wannan zai nuna maka cewa al'umma tana bisa fitira, tana kan fitira. Kaga ashe ba daidai bane a kafirta ta, a ce ai ka yarda da wani abu ba shari'ar Allah ba, ka kafirta. Wani abu ne wanda kai ba ka da yadda za ka yi da shi. Akwai sanda al'umma ta yi rayuwa irin wannan a lokacin daular Ubaidiyya, daular Batiniya, daular da al-Imam Zahabi yake cewa qalabu ad-din ra'san ra'san ala aqib, sun jirkita addinin sama ya koma ƙasa, waɗanda suke halarta wani abin da Allah ya haramta. Daular su al-hakimu bi amrillah, wanda ake masa kirari ana cewa ma shi'ta la ma sha'atil aqdaru fahkum fa anta al-wahidul qahhar. Abinda kaso shi yake wakana, kirari ake masa, ba abinda kaddara ta so ba. Don haka kayi hukunci, ka yanke musu hukuncin duk da kake so, fa antal wahidul qahhar. Wannan sifar Allah ce. Sun yi hukunci a ƙasar musulmi a Masar, sun riƙe ƙasar Masar sama da shekara 300. A lokacin manya-manyan malamai sun rayu, wasu ma sun yi alƙalanci, wasu abin nan, amma zuciyarsu ba ta tare da wannan mulki. A lokaci ɗaya yanzu in ba an baka a tarihi ba, ba za ka taɓa cewa wannan daular ta mallaki Masar ba, ba za ka taɓa cewa ba. Wanda daula ce batiniya, daula ce shi'iya batiniya. To kaga irin wannan shi yake nuna maka musulmi suna kan fitira, musulmi suna kan fitira. Duk tafiya da aka yi tafiya, musulmi suna son musuluncinsu, suna son addininsu. Sannan wani abu da ya kamata mu fahimta, shi tsare-tsare, tsari iri biyu ne. Akwai tsarin da yake saba wa shari'ar Allah, akwai kuma tsari na gudanarwa wanda bai ci karo da shari'ar Allah ba. To musulunci baya rigima da wannan. A samu tsari al-nizamul idari, abinda ake kira al-nizamul idari ko al-anzimatul idariya ko ash-shu'unul idariya. Yaya za a samar da tsarin tafiyar da al'amura? Samar da tsarin tafiyar da gwamnati ce, samar da tsarin tafiyar da ma'aikata ce, samar da tsarin tafiyar da abin nan kamfani ne, samar da tsarin tafiyar da makaranta. Wannan baya shine ake magana yayin da ake maganar tsarin da ya saba na Allah ba. To wasu suna cakudawa, dan na san akwai sanda aka yi ta cece kuce game da ƙungiya, za a yi amfani da constitution din ƙungiya ko ba za a amfani ba. To wani kalmar constitution din take tayar masa da hankali, saboda in ya tuna constitution ɗin nan komai akwai a ciki, akwai mai kyau akwai mara kyau. To aka ce ga ƙungiya ta sunna kuma ana magana constitution, sai hankalinsa ya tashi, kenan za a kawo haramun a ciki. Ba haka bane. Shi kalmar constitution din cire ta, faɗi da yaranka, ce tsarin gudanarwa, shi kenan. Soke kalmar, ai ba ce aka yi wahayi ba ce kalmar, faɗe ta da yaran da babanka ta haife ka da shi, ce masa tsarin gudanarwa, ko ka faɗa da Fulatanci ko da Yarabanci ko da Ibo, faɗi da yaranka. Laraba suna kiran shi an-nizam ko an-nizamul asasi, suna kiran shi haka al-anzima. Yanzu ga a Saudiya suna tahkimu shar'illah, amma suna da anzima. Zaka zo danja dole ka tsaya, akwai al'anzima mururiya, ka je ka yi abin nan, ka yi lasisi, ka yi takardun mota. Wannan ba wani malami a Saudiya da ya taɓa fitowa ya ce kai kuna kafirci, ya za ku shigo da abin nan. Su ma duk motocinsu, duk direbobinsu suna da shi. In aka suka ma saba aka tare su, aka sa musu tara, biya suke yi. Su Sheikh Uthaymeen ɗin sun sha biyan tara. To wannan al'anzima idariya ba a faɗa da su, ba a faɗa da su. Shi yasa zamu ga a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, Sojoji ba su da wani tsari guda, ba abu ba maganar cewa wai akwai wani ɓangaren soja a cikin gwamnati a cikin Madina, a ce ga waɗancan sojoji ne ko waɗancan 'yan sanda ne. A zamanin Annabi duk babu wannan. Illa iyaka in aka tashi fita yaƙi kawai duk wanda yake ji yana ya isa yana da ƙarfi a ce zo mu tafi, ya ɗauki makaminsa a fita. Sauraka babu diwanul jund, ba a lissafa sojoji ba, ana biyan sa albashi. Amma lokacin Sayyidina Umar daga wajen Farisawa lokacin ma suna majusawansu sosai, ba maganar ma la ilaha illallah tare da su. Amma an kawo masa cewa suna da tsarin junud, suna da tsarin sojoji. Don haka akwai registration da ake kowa idan ya shiga soja, an san wane soja ne wane ba soja ba ne. In an so tashi fita yaƙi an san su wane ne suka fita su waye ba su fita ba. Inda za ku duba a lokacin da aka fita yaƙin Tabuk, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai san cewa su Ka'ab ibn Malik ba sa tare da shi ba sai da aka je Tabuk. Bai san cewa ba su fito ba, saboda me? Saboda ba rijista. Shi kansa Ka'ab lokacin da yake ba da labarin ya ce a lokacin babu wata rijista. A lokacin da yake ba da labarin lokacin Sayyidina Umar akwai rijistar. Saboda haka sai ya kawo tsarin a yi wa sojoji rijista, kowane soja zai shiga a san da shi, kuma a sa musu albashi a cikin daula. Kaga wannan tsarin gudanarwa ne, wani ba zai zo ce ka kawo tsarin da ya saba wa shari'ar Allah ba. Akwai wanda zai gaya wa Umar wannan? Ya kawo wannan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kurkuku. Ko kun taba ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wani kurkuku ai lai a je a tsare shi? Sumama ibn Usal lokacin da aka kawo shi, Annabi ce a daure shi a masallaci. Kafiri ne, ce a daure shi a jikin dirka. Ana ya riƙa zuwa yana ganin shi har ƙarshe ma musulunta. Amma lokacin Sayyidina Umar sai ya sayi wani gida na Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya a Makka ya saye shi ya mai da shi kurkuku. Da shi ne farko a musulunci wanda ya fara ɗaukan tsarin ware gidajen kurkuku. Babu wanda ya taɓa cewa Sayyidina Umar ya kawo wata shari'a da ta saba musulunci. So akwai al'anzimal idariya, abin nan kuna iya sa tsare-tsaren da za ku gudanar da makaranta gare ku, kamfani gare ku, ƙungiya gare ku. Yaya za ku zaɓi shugaba, waɗanda sifofi ya kamata shugaban ya zama yana da su, shekara nawa ya kamata ya yi riƙe wannan matsayi kafin mu canza wani ko a sake zaɓen wani, ta yaya za a yi mu zaɓi shugaba, naɗawa za a yi koko a wasu kwamiti za a sa, koko dukan mu za mu taru mu zaɓi wanda zai shugabance mu. Sannan a tsarin tafiya kwamiti nawa za a yi, za a fitar da kwamitoci guda nawa ne, kwamitin abin nan waye zai shugabance su. Wannan duk tsari ne na gudanarwa. Wannan anzima ce idariya. Musulunci baya faɗa da wannan sai idan an kawo wani abin da ya ci karo da wani nassi, to anan ne sai a ce to ai akwai inda Allah ta'ala ya ce kaza, abin nan da muka ɗauka ba daidai bane. Amma tsarin shi karan kansa ba a ce ka ayi ba. To shi yasa sai kaga wasu suna tafiya akan wani abu amma ana tafiya a cici barkatai. In kai magana ku samu nizam asasi mana, ku samu tsarin gudanarwa mana, sai su ce a'a kai ka ban mu shari'ar Allah muke bi. To cewa akai shari'ar Allah ka ai a tsari. So wannan baya daga ciki. Abinda shari'a, abinda ake rigima da shi shine a kawo wata doka da za ta halatta abinda Allah ya ce haram ne, ko a kawo wata doka da za ta haramta abinda Allah ya ce halal ne. Yanzu in yau kai musulmi za a zo a ce maka sha'anin rabon gado, wani ya zo ya ce shi ga dokarsa sai an daidaita mace da namiji wajen rabon gado. To in ka yadda anan ka ci karo da wani abin da Allah ta'ala ya yi nassi alqur'ani, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu haddil unthayayn. In ka ce a daidaita su kuma ka amince da haka, ka yadda cewa haka shine adalci, to ka soki Allah ta'ala, ka soke shari'ar Allah. Ko maganar ta'adduduz zawjat, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wani ya zo ce kai wanda ya saba wa wayewa ta zamani, ko a'a ya saba wa haƙƙin mace, saboda haka mace ɗaya za a aura kawai, shi ya haramta a aure sama da ɗaya. Kamar yadda a wasu ƙasashen Laraba na irin kamar Tunisia suke da irin wannan dokokin. To kaga wannan doka ba wani musulmi da zai amince da ita a ransa in ma yana cikin ƙasar. Yanzu inda za ka je ka tambayi 'yan Tunisia ka ce sun yadda da wannan doka, za su yi abin ya fi ƙarfinmu ne. Shi yasa wasu a ɓoye ai suna yin auren sama da ɗaya, in an je gaban alƙali sai ce budurwarsa ce.
Sai a ce kai ku tashi ku ba mu guri. To kaga wannan shi ake faɗa da shi. Ko wani mutum ya zo ya ce shi shigar da mata suke yi na sutura kamila, shi yana so ya kawo dokar da za a soke ta, to nan musulmi za su yi bore, ba za su yadda ba. To waɗannan su ne tsare-tsaren da Allah ta'ala yake cewa babu wanda, duk wanda ya yarda da irin su, to shi ma ya yarda da abin da yake shirka ne, yayi wa Allah ta'ala tarayya. Allah ya ce watlu ma uhiya ilayka.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah ta'ala ya ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, kuma ka karanta abin da ake maka wahayi da shi na littafin Ubangijinka. La mubaddila li kalimatihi, babu mai canza kalmomin Allah. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ba za ka samu wata mafaka ba a wajensa ba, wato ba a wajen Allah ba. Allah ta'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama cewa ya ci gaba da karanta alkur'ani. Wannan abu da mushrikai suke so su ga cewa sun raba shi da alkur'ani, ko sun sa shi ya kawo wani abu saɓanin alkur'ani, ko ya canza alkur'ani, ya watsar da wannan maganar, ya watsar da wannan batu, ya daina ma waiwayensu, ya daina ma sauraron su. Wa in kadu la yaftununaka عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. Allah ce kiris da su fitine ka game da abin da muka yi maka wahayi, litaftari alaina ghairahu, dan ka kawo wani abin da su suke so su ji daɗi. Wa idan lattakhazuka khalila, da haka kai to da yanzu sun ja ka a jiki, ka zama ɗan gaban goshi a wajensu. To Allah yana gaya masa ya watsar da wannan magana. Wa qala allazina la yarjuna wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay. Ubangiji ta'ala yake cewa waɗanda suke la yarjuna liqa'a rabbihim, waɗanda ba sa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti biqur'anin ghayra hadha aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay. Waɗanda ba waɗanda ana karanta musu ayoyinmu sai su ce ka zo da wani alqur'anin, ka zo da wani alqur'anin ba wannan ba. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, kace musu ba yayuwa ni ta karan kaina in canza wannan alqur'ani, in attabi'u illa ma yuha ilai, ba komai nake bin face abin da aka yi min wahayi. To Allah ta'ala yana ga wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam ya fita batun su, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka karanta abin da muka yi maka wahayi, muka yi maka wahayi da shi. Kalmar watlu daga tilawa ne ko daga attilu? Tilawa shine karantawa, tilu kuma shine bibiya, wanda kalmar duk ta ƙunshi waɗannan abubuwa biyu. Saboda ka ta ƙunshi alqira'a wal ittiba, ta ƙunshi ka karanta kuma ka bi abin da ka karanta, ma'ana ka yi aiki da abin da ka karanta. Allah ta'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam cewa ya karanta abin da aka yi masa wahayi na alqur'ani, kamar yadda yake cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, ka karanta abin da muka yi maka wahayi da shi na alqur'ani kuma ka tsayar da sallah. Inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atlu alqur'an. Allah ta'ala ya ce ka ce kadai an umarce ni ne in bauta wa ubangijin wannan gari wanda ya sanya shi ya zama gari mai alfarma, kuma komai da komai nashi ne, walahu kullu shay, kuma sannan an umarce ni in zama daga cikin musulmi wa an atlu alquran, kuma in karanta alqur'ani. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya umarce shi da ya karanta alqur'ani, kamar yadda ya ce da shi wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta shi daki daki, kamar yadda ya umarce shi ya bi alqur'ani. Ittabi ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa wa'rid 'anil mushrikin. Ka bibiyi, ka yi biyayya ga abin da aka yi maka wahayi da shi na alqur'ani. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kadai. Wa a'rid 'anil mushrikin, kuma ka bijirewa waɗanda suke mushrikai. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce wa annabinsa ka riƙe abin da aka yi maka wahayi da shi, Innaka ala siratin mustaqim, kana bisa tafarki madaidaici. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya ce ba komai yake bi ba sai wahayi. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba wani abu nake bi ba face abin da aka yi min wahayi. Shi yasa a waccan aya ce qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, baya yiwa ta karan kaina ni kawai in sa kaina in canza abin da Allah ta'ala ya yi min wahayi da shi. In attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ba komai nake bi ba face abin da aka yi min wahayi. Inni akhafu in asaitu rabbi, ina jin tsoron in na saba wa ubangiji na, ubangiji na ya jefa cikin azaba mai radadi. Saboda haka Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarci kuma dukkan muminai da cewa su karanta Alqur'ani, sannan su bi abin da Alqur'ani yake karantar da su. Saboda haka shi Qur'ani ba wai kawai ana son a karanta shi da baki ba ne, amma ba a san abin da ake karantawa ba. Ana son ka karanta, ka san me kake karantawa, kuma ka yi aiki da abin da kake karantawa. Wannan shine manufar da ta sa Allah ta'ala ya saukar da Alqur'ani. Allah ta'ala ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Wannan shine hikimar, shine natijar karanta Alqur'ani. Yatluna kitaballahi, suna karanta Alqur'ani, ma'ana suna karanta shi, suna aiki da abin da yake cikin sa. Kalmar yatluna ta ƙunshi karantawar, ta ƙunshi kuma bibiyar abin da ka karanta ta hanyar aiki. Kalmar tilawa abin da take nufi kenan. Wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sannan suka ciyar abin da muka azurta su da shi a fili, a ɓoye ko a fili. Yarjuna tijaratan lan tabur. To waɗannan suna son samun cin wani kasuwanci ne wanda baya tasgaro, ba a asara a cikinsa. Allah ta'ala yana cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Ubangiji ta'ala ce waɗanda muka ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi ay yaqra'unahu wa yattabi'unahu, suna karantawa suna bi, shine ma'anar kalmar yatluna. Haka kalmar tilawa ba wai kawai tana nufin kai ta sharara karatu ba, baka san me kake faɗa ba. In an ce tilawa alqur'ani ana nufin kana karanta abin da kake aiki da shi, ka karanta ka yi aiki da shi. Ta yaya za ka yi aiki da abin da baka san me kake faɗa ba? Ashe kaga akwai buƙatar in kana karantawar kuma ka san me kake karantawa. Alal aƙalla ka san cewa nan umarni ne in yi gaskiya, nan umarni ne in yi sallah, nan umarni ne in yi azumi, nan umarni ne kai in yi zalunci. Ka riƙa jin waɗannan ma'anonin suna zuwa a ranka, ko da a dunkule ne, ko da baka san su filla filla ba. To su riƙa ratsa cikin ƙoƙon zuciyarka don su zama akwai su, sun yi tasiri a rayuwarka. Wannan shine ma'anar tilawar Alƙur'ani, shine abin da Allah ya umarci Annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a wannan ayar: utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimatihi. Babu mai canza kalmomin Allah. Kalmomin Allah dukansu idan labarai ne to gaskiya ne, idan kuma hukunce-hukunce ne to adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adalan la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Kalmomin ubangijinka sun cika sidqan, sun cika ta fuskar gaskiya, wato in labarai ne suka zo da shi to gaskiya ne. Wa adlan, da haka nan ta fuskar adalci, ma'ana idan hukunce-hukunce ne suka zo da shi to adalci ne. Babu wani hukunci na Allah ta'ala da yake kunshe da zalunci. Kowane hukunci Allah ta'ala yana aje shi inda ya dace. Don haka kowa ana ba shi haƙƙinsa a cikin hukuncin Allah, babu wani wanda ake zaluntarsa. Saboda haka la mubaddila li kalimatihi, babu mai canza kalmomin Allah. Menene ma'anar canza kalmomin Allah? Abinda kalimatuhul qadariyatul kauniyya, abin da Allah ta'ala ya kaddara ya hukunta, babu wanda ya sai canza shi. Duk hukuncin Allah da yi sai dai ka sa ido, baka da ikon ka canza shi. Allah ta'ala ya so ya yi ma wani dukiya sai dai ka bar shi haka nan, haka Allah ya so ya shi. Ya so ya ba mu wani, ya ga dama ya ba mu wani mulki ya ba shi. Ya so ya baka ya baka, ba wanda ya isa ya ƙwace. Ya so ya baka lafiya ya baka, ba wanda ya isa ya saka maka rashin. Ya so ya sa maka rashin lafiya ya sa maka, ba kuma wanda zai baka lafiya sai shi. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. To wannan kalimatuhul qadariyya ne, babu mai canza su. Yadda Allah ta'ala ya halicci duniya ɗin nan, kaga rana kaga wata, ga yadda tafiyar su take, akwai wanda isa ya canza su? Babu. In duk duniya ta haɗu bata isa ta canza tafiyar rana ba ko tafiyar wata. Saboda babu wanda ya isa ya canza wannan. Gudanar iska, Saukar ruwa da sama, fitar da tsirrai, babu wanda ya isa canza wannan. To duk wannan kalimat ne qadariya kauniya, la mubaddila li kalimatihi. Waɗannan babu wani wanda ya isa canza su. Akwai kalimat shar'iyya, kalmominsa na shari'a su ne hukunce-hukuncensa, shi ma babu wanda ya isa ya canza shi kuma ya zama ya canzu. Shari'ar Allah tana na yadda take, abin da yake halal yana nan halal. Inda wani zai zo ya ce halal ya mai da shi haram, wannan magana tashi ba za ta mai da abin ya koma halal ba. Inda haram abin halal wani zai zo ya haramta shi, maganarsa ba za ta canza wannan abin ya koma haram ba. Saboda haka la mubaddila li kalimatihi, sawa'un kalimat kauniyya qadariyya ko kalimat shar'iyya. Kalmomin sa na shari'a suna nan yadda suke. Don haka shari'ar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan tun a wancan lokacin har zuwa yanzu, har kuma Allah ya nade ƙasa, tana nan a shari'a ta yadda take. Kabi ko kakkabi wannan wani abu ne daban, amma dai tana nan ba canza ta yi ba. La mubaddila li kalimati shine abin da ake nufi. Saboda haka babu wata rana da za a zo a ce kai wannan shari'ar ya kamata a canza ta, ya kamata ta yi tsauri, ya kamata a kawo wata shari'ar ba ita ba, kuma a yadda ita shari'ar Allah ce, ba zai yiwu ba. Sai dai in an kawo ta a yadda cewa to a'a wannan wani shari'a ce daban ba ta Allah ba, amma dai ita ta Allah tana nan yadda take. Saboda haka kalimatihi a nan yana nufin duka ɓangarorin guda biyu, kalimat kauniya da kalimat shar'iyya. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ba za ka samu wata mafaka ba da za ka fake ba a gurin Allah ba. Saboda haka Allah ta'ala shi kadai ne ake fakewa a gurinsa. Ka duba a nan magana ce Allah ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba inda zai fake. Qul inni lan yujirani min Allah ahad walan ajida min dunihi multahada. Kace babu wani wanda zai bani mafaka ba Allah ba, kuma ba zan samu wani guri da zan fake in ba a gurinsa ba. A cikin addu'a sai yana la manja wa la malja minka illa ilaik, babu mafaka babu matsira da za a tsere maka sai dai a koma gare ka. Ashe kaga kowa da kowa gurin Allah yake komawa, babu wani wanda yake neman mafaka a gurin wani ba Allah ba kuma da zai samu. Su ma waɗannan yara samari da suka shiga kogo Allah ne ya ba su mafaka. Don haka da suka tashi shiga kogo suka ce fa'u ilal kafi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. A nan gurin rahamar Ubangiji take, a nan gurin mafaka take daga Ubangiji. Don haka duk abin da ya dame ka, ka nemi mafaka a gurin Allah. Allah ta'ala shi kadai ne zai iya baka mafaka. Allah ta'ala ka ba mu dacewa, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land,